Ba gaskiya bane ba. Abin nufi, lokacin da ka ce min marowaci, in aka ka dawo gidana, ɗayan biyu ne: ko dai ƙarya kake yi, dama ni ba marowaci bane, ko kuma ka je ka yanke shawara, eh, za ka iya zama da ni a haka, duk da kana jin cewa eh, lalle ni marowaci ne. To yanzu shin Kwankwasiyya wahala ce kawai, marowaciyar tafiya ne kawai, ka ji za ka iya tafiya a hakan ne ka zo, ko kuma a'a, kana ma jin cewa ƙarya kake wa Kwankwasiyya? Wannan ake jira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu nasara akan abin da muka kyautata zaton cewa alkhairi ne ga al'umma da jiharmu da ƙasarmu gaba ɗaya. Mun roƙi Allah, mun yi abin da ake kira al'akazu bil asbab, wato riƙo da sababi. Mun yi iya abin da za mu iya, amma mun yadda ba ƙoƙarinmu ba ne zai bamu, Allah ne zai bamu, kuma ya bamu. A wannan kyakkyawan zato ne. Abu ne da yake a fili cewa gwamnati tana da faɗi, kuma dole idan ka zama gwamna ko ka zama shugaban ƙasa ko wani mai riƙe da wata madafar iko, sai ka tafi da masoyi, sai ka tafi da maƙiyi. Akwai lokacin ma da za ka tafi da maƙiyin, ka san maƙiyin ne. To, zan yi magana akan wannan bawan Allahn Ali Artwork, kuma zan yi magana ta adalci, ta kyautatawa, ko da za ta yi daɗi ko ba za ta yi daɗi ba, ina ganin shi ne adalcin da zan yi mar. Da farko, ba a rufe wa bawa ƙofar tuba, musamman ma a siyasa. Kana da iko in kai adawa ka gama, lokacin da ka ga can gurin za su yi azumi, idan kai baka iya azumi ba, to kawai sai ka zo nan ka yi sahur. Amma abu biyu ne, tuba kala-kala ne. Ali Artwork, wane irin laifi kai da kake tuba? Shi za mu kalla, sai mu ga to wane irin tuba kai, domin yanayin laifin da kai, yanayin irin tuban da za ka yi. Ka zargi Kwankwasiyya ko Kwankwaso da matsayin cewa marowaci ne, cewa wahala kawai, ba abin da ka samu a Kwankwasiyya in ban da wahala. Ma'ana ka zargi dai ba a taɓa baka miliyan 1 ba, kamar yadda ka faɗa a mawun da kanka cewa ba a taɓa baka miliyan 1 a Kwankwasiyya ba. Abin nufi, Ali Artwork, ka zargi Kwankwasiyya da rowa, ka zargi Kwankwaso da cewa marowaci ne, binsa wahala ce kawai. Wannan shine laifin da kai. Eh, lalle za ka iya tuba. To amma wani irin tuba za ka yi? Idan mutum ya yi laifi irin wannan, to fa lokacin da ya dawo zai yi wannan tafiyar, ko da gaske yake ko ƙarya yake yi, ba ta zai a yi haƙuri ba. A'a, ai wancan kalmomin da ka faɗi kalmomi ne na ƙazafi ko na gaskiya. Wata siffa ce ka jingina wa wani mutum, in ma da gaske kake ko ƙarya kake yi. To yanzu ba ta ake ai haƙuri ba. Abin da ake jiran ka zo ka yi shine, lokacin da ka ji kana son za ka dawo cikin wannan tafiyar, to abu biyu za ka yi. Na farko, waccan siffar da ka jingina wa Kwankwasiyya, shin ana jiran ka kana ƙara tabbatar da ita cewa Kwankwasiyya wahala ce, gidan rowa ne, ka dawo ne ka tafi da haka, ko kuma kana so ka gaya wa al'umma ka janye wannan kalmomin ba gaskiya bane ba? Abin nufi, lokacin da ka ce min marowaci, in aka ka dawo gidana, ɗayan biyu ne: ko dai ƙarya kake yi, dama ni ba marowaci bane, ko kuma ka je ka yanke shawara, eh, za ka iya zama da ni a haka, duk da kana jin cewa eh, lalle ni marowaci ne. To yanzu shin Kwankwasiyya wahala ce kawai, marowaciyar tafiya ne kawai, ka ji za ka iya tafiya a hakan ne ka zo, ko kuma a'a, kana ma jin cewa ƙarya kake wa Kwankwasiyya? Wannan ake jira. A nan nake so na yi amfani da wannan damar na jan hankali zuwa ga shugabannin ita wannan tafiya ta Kwankwasiyya cewa Lallai kamar yadda na gama Madugu ya faɗa, Kwankwaso a jiya jiyan nan ya ce ba za ka ɗauki kunama ka sa a wandonka ba. Wannan magana ce mai daɗi, na ji daɗinta, na ji daɗin wannan maganar. Ba za ka duk masu cewa ai siyasa duk wanda ya zo ba za ka irin gumarsa ba, ba a ƙin mutum a siyasa. Kwankwaso ya yi wata magana jiya, ya ce ba za ka sa kunama a wandonka ba. Abin nufi, eh, haka ne, amma dai ba za ka ɗauki mutumin da ka san maƙiyinka ba ne, cutar da kai zai yi, ka rufe ɗaki da shi. Wannan kuskure ne. So ɗaya maciji ike saran mumini a rami ɗaya. Na farko tsautsai ne, na biyu in ka ƙara ganganci ne. Allah kuma ya hana ka jefa kanka da kanka cikin halaka. Wala tulqu bi aydikum ila tahlika. Akwai abin da nake so mutane su kalla. Hausawa suna da wani karin magana da suke cewa duk wanda ya cuce ka a karan fari shine ya ji kunya, domin yadda kai da shi ka amince da shi ya cuce ka. Amma fa in ya cuce ka a karo na biyu, kai ne ka ji kunya. Mun gane wannan? To wannan shine abin da ya sa muke wannan maganganun. Ba ma son wannan gwamnatin ta gidadance, ta zama kidahumar gwamnati irin kidahumar gwamnatin da ta wuce da ƙiƙiyar gwamnatin da ta wuce. Yanzu idan ka duba gwamnatin da ta wuce a jihar Kano, gwamnati ce wacce wasu maƙiyanta wanda kansu kawai suke so da iyalinsu da al'ummarsu, iya su kansu suke so da wanda suke zagaye da su, suka je suka zagaye gwamnatin, suka ɗora ta akan wani tafarki wanda tafarki ne na halaka, rami ne aka haƙa ƙiri-ƙiri. Amma saboda gwamnatin ba mai basira ba ce ba, ta bi wannan tafarkin, daga ƙarshe kaga yadda ƙarshenta ya kasance. Wannan maganar da ake yi, shi gwamnan ya yi ɓatan dabo. A yanzu gwamnoni uku gare mu a Kano. Akwai gwamna mai jiran rantsuwa, Abba Kabir Yusuf, Allah ya sa a shiga a sa'a. Akwai gwamna mai barin gado wanda ya ɓatan dabo, ba shi ba labarinsa. Akwai kuma gwamna mai jiran inconclusive. Gwamnoni uku gare mu a Kano a yanzu. Muna da gwamna mai barin gado, shine wanda ya ɓatan dabo, har yanzu ba a san inda yake ba. Muna da gwamna mai jiran rantsuwa, Abba Kabir Yusuf, Allah ya sa a shiga a sa'a. Muna da me? Muna kuma da gwamna mai jiran inconclusive. Kaji shugaban yan tauhidi Mutawakkilu. A kaji Mutawakkilu, shugaban yan tauhidi, shugaban yan tauhidi, yan fawwalawa Allah. To a nan muna godewa Allah, muna fatan wannan gwamnatin ta buɗe idanuwanta, ta duba mutanen da suka yi wahala wajen samar da ita, kar ta kalli 'ya'yan baƙi. Ba ina nufin 'ya'yan baƙi baƙo da ya zo gari ba, a'a, baƙo a gidan gwamnatin, wanda kawai irin wa'annan da kake ganin su, irin wa'annan da kake ganin su da mata ne yanzu, da na Buriska da Ali Artwork, inda mata ne fa, irin matan nan ne wa'anda in kana da kuɗi su aure ka, in ka talauce ko a kotu ne sai ka sake su. Da Ali Artwork da na Buriska da mata ne, irin matan nan ne waɗanda in kana da kuɗi za su aure ka su ma biyayya, amma idan karaya arziki ta same ka, wallahi sai ka sake su ko a kotu ne. Ka ga ba matan arziki ba ne wannan. To wannan irin su ne, wannan irin su ne. Kuma ko a cikin mata ba wanda yake fatan ya sami irin wa'annan matan. Da haka a siyasance ma siffar su kenan. Ba ma fatan wannan gwamnatin ta rungumi irin waɗannan, ta wofantar da mutanen da suka yi mata wahala. Ina ta ce gaskiyar magana. Amma ba a hana ka ka shigo ba, kana da katin zaɓe ka shigo. Wani na mamaki, wai irin su na Buriska, wai waye zai zaɓi gwamna saboda mutuncin su na Buriska? Yanzu kaman Ali Artwork, waye zai zaɓe ka saboda mutuncinsa? Wani waye, ina ruwan waye ke da mutunci a